نحمده تعالى ونستعينه ونستغفره ونتوب إليه، ونعوذ به من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، صلى الله تعالى عليه وعلى آله وصحبه أجمعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Bayan gode wa Allah da salati ga Annabi Muhammad Sallallahu Alaihi Wasallam da gaisuwa wacce addinin Musulunci ya shar'anta a tsakanin musulmai, muna ƙara gode wa Allah wanda cikin ikonsa da baiwarsa da rahamarsa da ƙaddarawarsa ya ƙaddara haɗuwar mu a wannan babban birni na Kaduna, headquarter ta Kaduna State. Mun haɗu ne da wannan abin da ya sabauta haɗuwarmu, musamman wannan taro wanda gwamnati ta haɗa ko kuma malamai suka taru don warware matsalolin wannan ƙasa ta Najeriya, wanda kowa ya san matsalar, musamman mu mutanen Arewa. Cikin wanda suka zo akwai wannan ƙungiya mai albarka, ƙungiyar Jama'atu Izalatul Biɗa wa Iqamatus Sunna, wacce take da tarihin kafawar a Sheikh Ismaila Idris. Muna roƙon Allah, Allah ya ji kan malam. Malaminsa a Sheikh Abubakar Mahmudu Gumi, Allah ya gafarta masa. Allah ka ji kan iyayenmu da kakanninmu da surukanmu wanda suke da rai da mu da su, Allah ka mana arzikin cikawa da imani. Jagoranmu Khalifan Malam Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, muna roƙon Allah ya ƙara mar imani da taimako da kariya. Mataimakansa, majalisar malamai, gudanarwa, agaji, Ubangiji Allah ka sa da su da mu ƙarshen mu gidan aljanna ta Firdausi. Gaskiya ne, a laccocin nan da aka yi, cikin abubuwan da suka gallabe mu, ababe guda biyu wanda lallai wannan ƙungiya mai albarka ta yi gaba da daɗewa don maganin wa'annan wato matsaloli, sai kuma aka haɗu akan za a yi magani gaba ɗaya, kamar a ce an ƙara taimakon wannan ƙungiya. Abu na farko wanda zan fara magana a kai shine matsalar wayanda suke kawo hari da niyyar su raba Hausa ko Hausawa da Fulani. Jama'a, raba Hausawa da Fulani ba ƙaramin aiki ne mai wahala ba, kuma ba mai yiwuwa ba ne insha Allahu. Saboda mun samu tarbiyya da Hausawa da Fulani, mun fahimci cewar Musulunci ne ya haɗa mu, ba wanda yake ƙyamar wani. Za ka je ka samu wannan Bahaushe ne, ‘ya'yansa kaza Fulani ne. Za ka je ka samu wannan Bafulatani ne, a cikin ‘ya'yansa akwai Hausawa. In ka zo ka ce za ka raba wannan, ka haɗu da aiki ko ba ka haɗu da shi ba? To ba wannan nake gaya mana ba. Asalin wannan shine sakaci wanda aka yi wasa da karantarwa. Kuma wannan ƙungiya mai albarka, tun malam yana da rai, a Sheikh Ismaila Idris, Allah ya ji kansa, malam ya fara buɗe makarantu a wato rigagen Fulani da tura masu karantarwa. A Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, ba za ka san adadin makarantar da ya yi wanda ake karantar da Fulani ba Sai in ka zo gun ma'aji ko ka je ofis, saboda yawansu. Wannan yana nuna cewar an shirya taron wannan abin tuntuni. A yanzu in mun haɗu, to insha Allahu za a yi maganin abin. Muna fata Allah ya taimake mu. Domin a wancan lokacin na taɓa ji, ba gaya mun aka yi ba, wani ya yi fashi, ake tambayarsa shi musulmi ne, ya ce musulmi ne. Me ka sani a musulunci? Ya ce bai san komai ba. To wani in ya ji wannan zai iya dariya, bai san hatsarin ya shafe mu mu ba, domin Allah zai iya tambayar mu. Na farko za a fara da hukuma, wanda Allah ya ɗauki dukiyar mutane ya ba su tsaron mutane da hankalinsu da karantar da su. Sha muka yi muka bar wannan ɗan uwanmu bai san addini ba? Kuma za a iya tambayar malamai. Kenan ba abin dariya ba ne, abin kuka ne. Da haka wannan ƙungiyar tuni ta ɗauki matsayi ko mataki na karantarwa, kuma an yi nisa. A yanzu akwai ƙungiyar Jonge Dure Dume, wanda wannan ƙungiyar makekiya ce a cikin Najeriya, ƙungiyar Fulani ce, tana muhadara, tana samina, tana wa'azi kamar yadda ake wa'azin nan. Yau ɗin nan suke gaya mun cewar Lahadi mai zuwa wa'azin ƙasa da za a yi a cikin jihata a Magama Gubo na Fulani fa, na John Gedure. Kaga mutune muna yi kenan. Abu na biyu, batun 'yan tatsinan nan ko 'yan ƙalaƙato ko 'yan fuffuki ko 'yan tsaf, wani abu ne wanda yake wasu suna ganin kamar sabon abu ne, tsoho ne, yanzu ne ya zo wani iri, kuma midiyan nan ta ƙara assasa shi. Idan mun shiga, ba na son kira jiha, amma ya zama dole kira. A cikin Najeriya ba jihar da ta kai jihar Jigawa yawan 'yan tsaf, 'yan fuffuki, 'yan ƙalaƙato. Su wa'annan ƙur'aniyun ɗin nan a zamanance ne suka sa sunansu haka. Amma ina tabbatar muku, hatta garin da ake ce masa Masussuka a Ningi Local Government yake. Masussuka a Ningi Local Government take. A kusa da ita akwai Girgago. In ka je duk garin za ka kowa farar riga ce da shi. Sa'an nan da farar hula, kuma kaf garin ba masallaci. In ka je za ka kira sallah, sai su ce kai Allah ya ma kaza, ya ma kaza, ya ma kaza, kai in za ka kira shi me za ka ba shi? Sai ka ɗauka kamar karatu suka yi. Kuma wayannan shekaru ne ba shekaru masu ɗimbin yawa, ni tun da na tashi haka na gansu. Kuma ina tabbatar muku da wayan mu Turawa suke fitowa daga wata ƙasa suke zuwa gunsu. Kaga ashe kenan in ka ɗauka yanzu ne, ba yanzu ba ne. Amma suna nan wayannan da kake gani wayayyu ake magana akan sallah, ana tambayar ruku da sujada, ai ba sa sallah, sai in ta ritsa suke sallah. Amma ina tabbatar muku, ina rantsuwa ba kafara, wallahi ina da akwai wa'anda suke yan tsaf, na san gidansu kaf ba mai sallah. Kuma abin da suke cewa tsaf ɗin nan, alwala za su yi, sun yarda da a yi alwala a jika fuska, amma ba a ma tashi, ba a duba gabar. In an zauna ƙanƙanin lokaci sai a ce tsaf ɗin, sai a tashi tsaf. Su kuma ake cewa fuffukawa. A cikin Jigawa, ba sai na kira sunan gari ba, akwai gari wanda a tsage ke, kuma garin in a Kano ne, in a wani gari ne, balle a ce kudancin Najeriya, Sai a kira shi ya mutanen ciki sun kai a ce headquarter ta jiha, amma garin a tsage ke. Su da kansu ɓangaren masu sallah suke ce musulmai, ɓangaren da ba sa sallah fuffukawa. Kuma daga cikin aƙidarsu, idan mutum yana ɗauke da Alƙur'ani, suna kuma karanta Alƙur'ani, mutum zai iya challa fitsari ga Alƙur'ani a bayansa. Sa'an nan ba sa wankan janaba. Abin da suke cewa, abin da ya yi laifi shi ake wankewa. In ka je ka zuba kanka, ka zuba ruwa a kanka, ka yi zalunci, mai kan yayi? Kai sai ka ɗauka karatu suka yi. To me yanzu ya kamata? Wallahi mai da hankali wajen karatu. Samari matasa da ya na kira matasa saboda mi hattara. Kun ga wannan, in ya samu yara 'yan mata ko ya samu mace wacce ba ta yi karatu ba, sai ta samu ga miji ba harkar wankan janaba, me kake tsammani? Hakanan shi kansa yaron ko matashin, in ya zama da cewa baya karatu, baya sauraron karatu, a ce masallaci ba buɗe ba fiqh, ba Alqur'ani, ba karanta hadisi, ha kawai ake zaune sai wayoyi, kuma wayoyin akwai gubobi da suke shiga. To in ya samu irin wannan fa sai gyaran Allah. Don haka wannan matsala guda biyu ta Fulani, gaskiya mun daɗe da fara, wato a Sheikh Muhammad Sani Yahaya Jingir, tun malam yana da rai, wallahi an ɗauki mataki a kanta. Matakin shine na karantarwa, kuma ana karantar da su. Allah kawai ya san wayanda aka zaƙulo daga wancan halin zuwa hali na gari. Sa'annan wato wannan kuma na fuffukanci ta tsinanci Kala Kato, yanzu ne masu ke magana. Yanzu na ce ɗan tatsine zai yi magana irin abin da suka mana a Najeriya, a cikin Kano, meye ne za a tsaya haka saurare shi? Kuma sun zo ne da niyyar addini, alhali duk abin da ake cewa sunna ba ruwansu da shi. Inda za su zo su wato su yi alwala, sai kai mamakin da suka yi alwala, balle kuma sallar su ma ba za a gani ba. Duk wanda ya je masallaci ritsa shi aka yi. Allah rama kai haƙuri. Wassalamu alaikum.